Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To gani ɗauke da wani masahurin sirri, mutumin da maƙiya suka sa shi a gaba ko arna suka zagaye shi ko kuma a'ada'i don neman yana samun buɗi, ko miyagu ko matsafa ko masu sihiri suka sa shi gaba, wanda yake so Allah ya nufa dukkanin kadarinsa Allah ya karya, dukkanin al'amuran da suke na ƙulle-ƙulle a kan shi Allah ya mayar musu da abinsu zuwa gare su. Wanda yake so ya zama rangwangon ya zama sai ta Allah, ya zama na duk yadda maƙiya suka kai da ƙiyayyarsu a gare ka sai dai gani sai hange, Allah kada ya ba su nasara a kanka. To yadda ake yi, ana samun ciyawar maƙabarta. Idan aka samu ciyawar maƙabarta, ana samun ganyen kuka. In ba a samu ganyen kuka ba, ana samun ganyen cediya, sai a ƙona su. Idan aka ƙona su sai a samu tawada. Idan aka samu tawada sai a ɗan zuba wannan tokar, sai a jujjuya tawadan nan. To idan aka jujjuya tawadan nan, ana samun icen zamarƙe, sai a feƙa alƙalami da shi. Da shi ake rubuta suratul Tauba. Sannan ana duba, ana samun ganyen shuci, shuci idan aka ɓallo shi kuma da shi ake rubuta suratul Furqan. Sannan ana samun ganyen karan dawa, shi kuma da shi ake rubuta suratul Ɗahe har ila akiriha. Sannan ana samun ganyen icen bindazugu, shi kuma shi ake feƙa da shi ake rubuta suratul Baqara. Amma alƙalamin ba wai sai iya guda ɗaya ba, sannan rubutu ne wanda ana iya rabawa ɗalibai sai su kakkama sai su fara rubutun. To idan suka yi wannan rubutun aka gama, za kuma iya ana yi ana wankewa, ko da ya zamana ba wannan aka gama ba ana iya harhaɗa su. To idan aka wanke wannan rubutun, in aka wanke rubutun bayan an kammala, za a haɗa waɗannan alƙaluman sai a daka su. Idan aka daka su za a ɗan tankaɗi garin kaɗan sai a zuba a cikin rubutun. Mai taurin kuma bayan an gama shan rubutun ana hayaƙi da shi. To yadda ake yi wannan rubutun, za a siyo reza gida ɗaya, allura gida ɗaya, paket ɗaya ɗai, sai a juya wannan rubutun a cikin tukunyar ƙasa, sai a sa wannan reza da alluran a dafa su. Alluran in son samu a samu garƙama garƙaman nan masu tsayi irin na ɗinki. To idan aka same su za a zuba a cikin wannan rubutun, za a dafa. Idan an dafa ya dafu sosai, to reza da alluran sai a tace su. Shi kuma wannan rubutun yadda ake yin shi, mutum zai zo ya bismillah, ana shan shi tsawon kwana 4 ne. Rana ta farko idan mutum zai sha zai ce Allah albarkar wannan sura mara bismillah yadda ta zama ita ba kurman baki ba, amma ta zama kurman bakin da bata fara da sunanka ba. Allah wanda duk ya ambaci sunana da neman ya min sharri, ko da neman ya kulla min makirci, ko da neman ya toshe min al'amurana, ko da neman ya wulaƙanta ni, ko da neman in wulaƙanta a rayuwa, Allah ina fata in kana so ya wulaƙanta ka ce Allah ka kunyatar da shi, ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. To shikenan sai mutum ya sha, sai ya bismillah sai ya sha wannan rubutun. Sannan rana ta biyu idan mutum zai sha, in ya bismillah zai ce Allah yadda ka saukar da wannan suratul Furqan da rarraba ƙarya da gaskiya, Allah wanda duk ya yunkura a da niyyar zai mun sharri ko ya zauna akan yi min wani mummunan aiki, Allah Ubangiji Allah da zarar ya zauna Allah ka sa ya je ya zauna akan wannan reza, na aika mishi wannan reza da allura ya zama da su dinga cikar shi. Allah wanda ya sa a aikin kuma in ya je kwanciya Allah ya sa da ya cika kanshi ya kwanta cikin wannan rezozi da allura, shi ma sai kai bismillah sai ka sha. To haka. To sannan idan mutum ya zo zai sha rana ta biyu, zai karanta zai ce Allah yadda ka saukar da suratul Daha dan ma'aikinka fiyayyen masoyinka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah dan darajar shi, Allah dan alƙur'anin da ka saukar mishi, Allah ina so wanda duk ya yunkura da niyyar ya mun wani mummunan aiki, Allah yadda ka tsara annabinka akan sharruka da kaidin a'ada'i, Allah ina tawassuli da sunan shi da wannan sura ta alƙur'ani mai girma, Allah wanda duk ya tunkare ni da wani sharri, Allah ka mayar masa da sharrin zuwa gare shi. Shi ma sai kai bismillah sai ka sha. To sai kuma ka roki abubuwan da kake nema na alkhairi. Sai ka zo rana na huɗu idan zaka sha sai ka ce Allah yadda ka saukar da suratul Baqara, sura mafi nisa mafi tsayi, Allah ka ɗaukaka darajata, ka ɗaukaka al'amurana, kai min tsawon lokaci, kai min tsawon zamani, Allah yadda nake akan kadamina, Allah ka tsawaita rayuwata kuma ka tsawaita al'amura na alkhairi gabar da yamma kudu da arewa. Allah wanda duk ya ji sunana Allah ya sa ya nufe ni da alkhairi. To.
To shikenan sai kai bismillah, kai dai addu'o'i, ka ce Allah dukkanin abubuwan da kake saukarwa na kariya tun daga alif lamin har zuwa wa iza sa'alaka, Allah ka sada ni da su. Sannan sai mutum ya karanta wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. To daga nan sai mutum ya ce Allah ka ɗaukaka darajar shi, ka haskaka ni, ka haɗa ni da manya-manyan alkhairai, ka kare ni, ka kare iyalaina. Sai mutum ya faɗi dai duk daga duk buƙatocin da yake nema, sai ya ce iza da ani falaysa jibri wal yu'minu biya la'allahum yarshudun. To shikenan daga nan sai mutum ya sha wannan rubutun, sai ya zo ya tankwashe kafar shi, sai ya addu'a, ya nemi irin tsarin da yake nema. Wallahi wannan sirrin ko tsafi mutum yake yi sai Allah ya kare ka. Sannan ko tsafi aka yi don ɗaura al'amuranka sai Allah ya warware. Sannan ga wanda ba a yi mishi ba, wannan sirrin gaskiya ƙaramin almajirin da ya san baya gwagwarmaya da mutane gaskiya kar ya sha, domin in ya sha gaskiya zai yi fama da rashin lafiya, domin sirri ne wanda ya zama mai mugun ƙarfin gaske, kuma sirri ne wanda ake danna maƙiya da a'ada'i, kuma sirri ne wanda yake jawo alkhairai ga masu neman tasarifi ma da ma sun shagaltu da tasarifin nan mutum ya sha tsari. Dan sau da dama wasu abubuwa da ake ganin su zo kama kama kamar abu zai yiwu ya watse gaskiya sau da dama kuma matsala ne na sihirarruka, wasu kuma al'amura ne wanda Allah yake saukarwa, musamman ga waɗanda za a ga da suna hulɗa na makaranta ana samu kuma abu ya zo yanzu ya lalace. To gaskiya a yi wannan rubutun, amma in mutum ya yi sau ɗaya, mutumin da ya bani ya ce ƙa'ida bayan shekara 20 ake maimaitawa. Dan ya yi min magana ma kada Allah ya kawo abin da zai zama na ma na ja wannan sirrin a yi ne sirrin da ne amfani da shi. Alhamdulillah gaskiya sirri ne mai kyau kuma mai ƙarfi insha Allah. Dan ya bani iya surorin a rubuce ne, ni kuma na zauna ne wannan ijtihadin na sa surorin a lissafa haka yadda za a samu sauƙi na tambaya. Gaskiya muna ba ma ƴan uwa shawara akan sirrin nan, dan Allah a daure ko sau ɗaya a rayuwa a yi shi. Da neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alrama, wadda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai daga Zaria. Sannan afuwan, shi wannan tsakin na wannan abubuwa na alƙaluman nan hayaƙi ake yi da shi, amma sai mutum ya gama shan rubutun, ba a haɗa shan rubutun da hayaƙin. To sannan shi kuma duk sati sau ɗaya ɗaya ake hayaƙin. Kuma su gaskiya muna ga wanda yake so ya hayaƙin, in son samu ne to ya yi shi a gidan shi, domin duk inda kayan Allah da Allah zai nesanta shaiɗan da shaiɗanu, Allah zai nesanta sharri da masu sharri zuwa gare ka. Allah zai jawo kuma alkhairai daga gabar da yamma, kudu da arewa, haka za su dinga sauka daga gidan. Sannan idan da abokan hulɗar da aka kore duka Allah zai jawo da su ya kawo su, sannan kuma Allah zai ƙara kawo wasu abokan mu'amalar. Sannan inda za a yi hayaƙin ya zama inda ana yi hayaƙin na tashi yana samun ƙofar da zai iya zuwa waje ne haka insha Allah. Sannan su wannan reza da alluran bayan an tace da waɗannan abubuwan yadda ake yin su, ana naɗe su a ragowar likkafani ko da na mamaci ko da ba na mamaci ba. To yadda ake idan mutum zai je zai musu sallar gawa, bayan ya yi sallar gawa idan so yake wanda duk ya jefe shi ya zama ya haukace, to sai a watsar da su a bola. To bi iznillahi ta'ala wanda duk ya saka gaba ya tsananta ko za ka ga yana tsince tsince a bola. To idan mutum so yake inda duk wanda duk ya jefe shi yake so Allah ya nufa, Allah in ya tsananta ya zafafa Allah ya jefa abin cikin faƙo, to sai ya tafi irin daji faƙo ɗin nan sai ya haƙa rami sai ya binne. Wanda yake so duk mutumin da ya takura wajen jifan shi Allah ya jefa shi cikin wani rami da zai zama na ya faɗa cikin damuwa. To shi kenan sai ya je ya samu wannan abubuwan, sai ya haƙa irin gurin lotu kamar gurin haka sai ya watsa su a gurin. Wanda yake so mutumin da ya sa shi gaba Allah ya nufa ko mota ta malkaɗe shi ko wani abu, to amma dai gaskiya kada a bi wannan hanyar, dan gaskiya za ka dinga ganin mutane suna samun matsaloli na accident da karaya da bugewar mota. To amma dai in hakan ta faɗo ban san wani wadda irin yadda jama'a suka sa shi gaba ba, to ana zuwa a watsar da wannan reza da alluran, za a shafa musu manja. Idan aka shafa musu manja za a ɗan barbaɗa barkono a jikinsu sai a je a watsa su akan hanya kamar babban titi haka. To wannan gaskiya to dai dan ilimi ne, kar ka ɓoye da abin da Allah ya sanar da kai ka faɗa mutum asalin zahirin yadda abu yake. To haka ake. Idan kuma mutum yana so wadda ya tasa shi gaba da abin da yake jefa ya zama kamar ya jefa ruwa, to sai mutum ya tattara sai ya je ya watsa su haka a ruwa ko kogi ko kududdufi ko wani abu. To insha Allahu dai kan wannan haka ake musu, bi iznillahi ta'ala za a samu cikakken tsari da kariya insha Allahu daga Allah. Lallai za a samu cikakken tsari sosai daga Allah insha Allahu. Duk da mun faɗaɗa bayanan su a group ɗin Telegram, to amma dai ga wani daga cikin bayanan mun ɗan yi